Taron masu ruwa da tsakin, wanda Hukumar Wayar da Kai ta Ƙasa NOA tare da haɗin gwiwar Hukumar Lafiya Matakin Farko ta ƙasa suka shirya, an shirya ne domin samun haɗin kai da gudunmuwar shugabannin addini da sarakuna da na al'umma akan rigakafin cutar ƙyanda da za a gudanar a watan Oktoba na wannan shekarar. Da yake jawabi a lokacin taron, shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu Rayyan Hussein ya yi na'am da wannan shiri, inda kuma ya bayyana ƙudurin ƙaramar hukumar na ba da dukkan haɗin kan da ya kamata domin kawo ƙarshen wannan cuta ta ƙyanda a yankin baki ɗaya.
Ina so nan da wata 6 a ce duk faɗin Kaduna State mu ne na ɗaya a ɓangaren kiwon lafiya. Kuma alhamdulillahi, su a Primary Health Care Board suna ba ni goyon baya 100% na ganin mun cimma wannan manufa namu.
Su ma da suke jawabi, sakatariyar lafiya ta ƙaramar hukumar Mrs. Abigail Dan Fulani da kuma jami'ar hukumar wayar da kai ta ƙasa ta ƙaramar hukumar Mrs. Zainab Ahmadu Suka sun bayyana cewa za a gudanar da rigakafin ne ga yara masu watanni 9 zuwa shekaru 14.
Da ina kira ga iyaye cewa su fito kwansu da kwarkwata na kowane yare, addini, kowaye, kan wani ya ce ai shi ba musulmi ba ne ko krista ne, shi sa ba zai karɓa ba. So kowa ya fito ya karɓi wannan vaccine din, yana da kyau sosai.
Mun gane cewa wannan cutan ta kyanda, wato bakon doro, yana kama 'ya'ya wayanda iyaye da suke tattare da su duba ba, har ya zo ya zama abin damuwa a cikin community.
Wasu daga cikin shugabannin addini da sarakuna da suka kasance a lokacin taron sun baiwa gwamnati tabbacin ba da haɗin kai da kuma yin alkawarin wayar da kan al'ummarsu akan muhimmancin rigakafin domin kula da lafiyarsu.
Mu zai taimaki iyaye, zai taimaki gari da kuma anguwa. So jama'a su amince da wannan rigakafi da za a yi domin a kawar da wannan.
Measles yana kama yara, rubella yana kama yara a cikin uwarsu, yakan kawo musu nakasa. To idan ya kasance yara sun samu rigakafin, sai kai ga lokacin shekarun haihuwa, in sun yi aure suka fara haihuwa, ayan da za su haifa ne ake karewa kada su samu rubella.
Ƙarshen rahoton kenan.